Na sadauki baban Zumadi.
Allah Shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin shewa razumi da kai karkarfe mini. A haska min shi da ke cikin sa ka tone mini kamar haka domin a san ka ya zanto ka gare.
Na sadauki
Shallu umma ba ka zamo waƙi ka tsaya mini. Saboda kai dai isar fadila ka cika mini. Basirin da yake cikin ka karkar ka rage mu za na waƙe masoyan ka dan gidan shehu wadari.
Na sadauki baban Zumadi.
Daga sunan ka ka samu hallara uku da ka riƙe Muhammadu Ibrahimu da Ahmadu da kai kake ka juya su da martabar ka yanzu ma kai kake faɗin ka akwai wahala sani na ya ka kare.
Na sadauki baban Zumadi.
Ko ka taso a koshe za ka tafi mazan jiya hakika kai ne ubanta don komai ka iya. A zaune kake tafiyar ka mai taka lafiya giyar Allah wanda ke sha abinci zai ci ne.
Na sadauki baban Zumadi.
Kai ado kake mai sanya shawara baban Nasiru.
Wani ka samu sai ka tabbata a zahiri.
Wayar ka batinin ka sai ka zama akiru bakan kai na samu ka da kwanci a cikin sirri. Ka taka kai kai tariyar shago ba ta gire kurarre in babu wanda ya kai kai kakure. Ashe lamarin haka ne tufafin ba da magani ashe wayan babu wani gobe dai kasare. Kai gini kake mai sanya magina ɗaukar kankare babban abu bayyanar ka yau an gaza an tare. Ya ce ya tare dukan sharrin masu sharrika ciki ta yi gangare.
Ƙarshen su karkasa mu ga ƙarshen mu, amin dai isa ta kansu zamani.
Allah ya yi sauka da yayanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin ya tafi da ni na annabta, mai girma garin siya. Dokokin zuciya ya san komai da, shawarwari da gudan.
Mai sai da cikin Allahu
Mai cikar girma shehu fatihu la ilaha. Ya na farko farkon yaban da kai zan fara, mana wanda ya kaki lafiya da larura, daki mai yaban nan da zan gaba da basira, dan isar zannurai ni sai di Usmani. Roƙa da tsira ga mijin Khadija angon Hafsa, adadin numfashi da rayuwar da ka busa, adadin kaji yawan isar ka sama da kansa, sasa abu da sashen rabawa ƙarshen duniya.
Cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Ni ba ni ƙarfi kafi ka kara ba da aminci, bisa taron makiyan rundunar zalunci, karɓa duk nasarorin su kan daɗa mini yanci, don isar almakuta da sai da kaunaini.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Ya bar Abban Shehu Ahmad Tijjani, shugaban kowa garkuwa ga insu da jinni. Ya uba da Habibu ka kara bani yaƙini, kan zubo min madadin ka sirrikan su shige ni.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Eh, sani mun faida mai gida gurin gibriwa, na gida ka da sunan ka kai gida mini himma, in yaban fatu Shehu kan gidan ilhama, dan yaban nan daga tattare cikin diwani.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Eh, amma da batila yabo nake so zane, masoyan ka da kai kira shi mai jin kai ne, da dai baitocin da zan cikin izini ne, sani in yi yaban yanda na nufi ka nufe ni.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Ya Shehu Fatu kai da ake ganin gibriwa, sai na da suka tattare suna galawa. Shehu Fatu kaya kai raga mai girma, ka zamo sirrin saduwa daga wasu zamani.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
To ga kada kuma kai ne uba kan na fahimta, dalin jirce kan ka Shehu ka cancanta. Ka mace a cikin Shehu don da shi da wadata, ka zamo Dakta wanda ke da shan imani.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Ya ka uwa cikin Allah abin mamaki, ka ji ka shayar ka raga dan mai mulki, sai dai al'amarin ka na gaban mamaki, ka fi ƙarfin zance gare ni sai ya dubi.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Sai dai ka zamo sai mai da maganin bahagurbi, bindiga kai ta kai ne a gurin mai harbi, don fahim nan da kai bakan kashe wa gabani.
Sannu sufi mai sanya rai cikin Allahu, mai cikar girma Shehu Fathul Akhlaqi.
Ko kai kowa ne sai ka fasa. Ya Allah anta yi kai mu, kai mana maganin abin da ya dame mu, kai mana garkuwa dukkan motsin mu,
Kamar da masu son su
ga ƙarshen mu, dan sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Amin. Mun ga saboda kai kaɗai ne ka santa, kai mana maganin da ya sheku tijani. Ya Allah ka ji da kai wa Qur'ani, kai mana dai isa ka sai da kaunani, ɗauke ba mu da ta dame ni, yan wasu da harfan Alƙur'ani.
Eh, komai na faɗa a waƙar
An kayan da hankalin mu da yayanmu, kuma an sanya firgici ga iyayenmu.
Albaci yana shirin ya fi ƙarfinmu.
To dan duban da kai wa ka dube mu, ya Allah na anta rabbar da ya amin. Cuta ce muna buƙatar ka fahimta, Allah dai isar ma'aiki kore ta, a cikin hanzari ka samu da ƙarshen ta, amin dai isa ka wani masu amin. Ya Allah kai ne sarkar nauyin su, Allah sai ya ɗibuwa tunanin su, kai ne dukkanin da ke hannayen su, ka da su a cikin shanun su.
Masu ƙaunar ka dan ƙaunar da yake maka. Mun zama a cikin wani yanayi shi ya sa koken mu muka yi maka shugaba ka faɗa masa laifukan da muka yi mana abuwa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
Duk da dai mu bayi ne da raunin mu ke sa aikata kuskure shi ne yi ne ramani ne ya bisa na tudu da na gangare. Kai ka dubi halin mu da ayyukan mu kawai zurban mu ka kankare dan isar sunan ga maɗaukaki ya ilahi kai mana abuwa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
Rabbana tsayuwarsa kan faralin ka da nafila. Ya yi gidan noma don saduwar da yayi da kai ya yi da lalan gome za ka yi mana domin fitintinin kullum lahira.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
Ya Ibrahim dan wanda kai kira shi da suna Ahmadu Rabbana dan sunan nan da ya ambace ta yau mil udu. Kai ka daidaice ne wallahi kai ka zamto kwalbi samadu dan mutuncin annabi wanda ka san ya girgije yoyin ba.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
Likiti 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 a ya allabi baka san sauta mana afuwa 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 ya alafuwa rangwanta mana. Kuskuren da muka yi maka dan sayyidi Rasulallah ya fi mana rabbana mun tuba mun gane laifukan da muka yi maka sun yawa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
Kai kake ta sarifin zuciyoyi mana afuwa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa.
A kai yake sawa gaba in yana so a samu fita daga matsala ambatan ka cikin hali muke ya Rasulallah kai ne sila. Tun da mun ga annabi kashi fulgan da shi kuma zai zama fitila askadar halar Allah ka fishe mu rana ka sa. Ana son samu a ce da kai, to ka girma mutum ya ja da kai, in ka fito dole ne ba za su razana.
اللهم صل على